Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
To, alhamdulillah, mun zo gidan maulanmu a Sheikh Alhaji Abdullahi Niass, baban maulanmu a Sheikh Alhaji Ibrahim Niass, gidan da ya zauna kenan a Nyase. Za mu shiga cikin ɗaki mu samu wasu almajirai su ba mu tarihi na game da maulanmu a Sheikh Alhaji Abdullahi Niass. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Mun so mu san menene wanda aka riƙa ga.
Wannan sanda ne, ko mu ce kandili na Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim Niass. Nan inda ake cikin nan, nan ne ɗakinsa. Wannan gadon shi gado ne na maulanmu Shehu Ibrahim Inyass.
To, muna ji.
Shi wannan muhalli, Shehu Ibrahim yana cewa bayan karatun Alkur'ani, to duk wani ilimi da ya karanta a cikin wannan ɗaki ne ya tafi. Bayan nan kuma shi ɗakin da kansa yana da wani abu wanda Allah ya yi masa. Saboda Shehu Ibrahim Niass yana cewa wuri guda uku, duk wanda Allah ya sa ka je, in ka roƙi Allah buƙatanka, to insha Allah buƙatar Allah zai maka. Da inda aka haifi annabi ko waliyin Allah, da inda aka anshi ran annabi ko inda aka anshi ran waliyin Allah, da inda aka rufe annabi ko inda aka rufe waliyin Allah. To, a nan ɗakin nan ne Allah ya anshi ran Hajji Abdullahi, kuma shi ne mahaifi ga Shehu Ibrahim Inyass. Sannan Shehu ya ce duk wanda Allah ya sa ya zo nan, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai ba shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu shakka Allah ya biya naku buƙatun kuma da kuka taso daga Ghana ka zo ziyarta kuma ku maulidi a garin Shehu Ibrahim Niass. Akwai maulidi a Ghana, akwai maulidi a Najeriya, to amma maulidi wanda za ku yi a nan shi ne kowane maulidi. Saboda Shehu Ibrahim Niass yana ce ma mutanen Mauritania, ina da za ku yi azumi a garin Sahibul Faida? Ya ce yin azumi a ko'ina ya yi, amma musamman yin azumi a garina, wannan wani fi ne a kan wani abu da ya Allah. Ba abin da zan ce, sai dai in ce Allah ya biya buƙatun ku zahiri da baɗini. Abin da kuke so Allah ya ba ku, abin da kuke gudu Allah ya muku maganin shi, Allah ya maimaita cikin ku, Allah ya ba ku dukiya mai yawa. Rigingimu na zamani Allah ya tsare ku, kuma ya tsare ƙasashen ku, kuma albarkan da ake samu a wannan gari, ba za mu ce Allah ya ba ku ba, babu shakka Allah ya ba ku. Wannan shi ne ɗakin da yake yin
Mun
gode. Ya hankuri, mun so mu san sunanka.
Sunana Muhammad Yes.
Kama.
Yes. A wani gari ka fito ka zo nan?
Da na fito a Najeriya.
Wani state ne?
A Katsina State.
Katsina State. To, mun gode, Abdul Jalil. Abdul Jamil, Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. Nan ga shine unguwan da ake kiran Nyase, a babban masallacin baban Shehu, a Shehu Abdullahi Niass. Shi ke da wanga babban masallaci da aka gina a unguwan Nyase.
Inda kuka fi sani da Nyase, in an ce Nyase gari ne, to shine garin baban maulanmu a Shehu Alhaji Ibrahim Inyass. Wanga babban masallaci na baban maulanmu ne a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Zuwa anjima kadan mun kai ku kan raudansa inda aka bisa baban shehunmu a Shehu Alhaji Ibrahim Inyass. Isa babban masallacin shi ke ga da yake unguwar Nyase a Senegal. Mun zo yau mu zo mu nuna ma jama'a ga asalin shehu shine Niass, ko da yake an haife shi Taiba, amma nan ga Nyase sunan baban shehu, inda ya tashi, inda ya rayu, inda aka haife shi shine Nyase nan. Allahu akbar. Babban masallacin ke ga. Su ma suna shirye-shiryen maulidin da za a yi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya yarda, a ranar Juma'a. Ga filin da suke shirye-shiryen maulidin, za mu gwada muku ne wurin minti 3, wurin minti 3, bayan sai mu shiga da'ira, ko in ce rauda inda aka haifi baban Shehu Ibrahim. Isa ga filin maulidinsu kuma da za su yi ranar Juma'a in Allah ya kai mu. Ana shirye-shiryen maulidin kenan a unguwar Nyase. Salamu alaikum. Su nasu filin maulidin kenan na unguwar Nyase. Filin maulidin kenan na unguwar Nyase. Za mu shiga raudan baban shehu. Nan ga ake kiran Nyase. In ka ji an ce Nyase cikin Senegal, inda baban shehu ya rayu kenan, ya tashi har ya je Taiba, aka haifi maulanmu a Shehu Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Sa 'yan'uwa, shi babban masallacin kenan da Shehu Abdullahi Niass ya ba da sallah a Rauda Alhaji Ibrahim Abdullahi Niass. Assalamu alaikum. Wannan shine raudan maulanmu a Sheikh Alhaji Abdullahi. Assalamu alaikum. Nan ga kofa ne na gidan maulanmu a Sheikh Alhaji Abdullahi Niass, babban da na namiji na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Gidan Shehu Abdullahi Niass kenan. هذا هو بيت الشيخ عبد الله نياس. نعم. Nan ga gidan Shehu Abdullahi Niass. Assalamu alaikum. Wanga kofa ne na gidan maulanmu a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Kofa ne na gidan maulanmu kenan. Jama'a duk ana zaune. A inda kuka ganin ga maulanmu inda yake tafsiri kenan. In Allah ya yarda, inda maulanmu ke tafsir Alkur'ani. Kuma bayan haka nan, inda yake zama kuma yake shakatawa kenan. Maulidin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, inda shehunmu ke zama ke tafsiri kenan. Nan ga da kuka ganin inda shehunmu ke tafsiri kenan. In kuna son ku zo tafsiri a zamanin Shehu Ibrahim, kofan gidan shi inda yake zama yake tafsiri kenan. Maulanmu Shehu Alhaji Ibrahim Inyass, inda yake zama yake tafsir kenan a wurin. Sa'annan ga kofan shiga gidan. Alhamdulillah, mun samu komai lahiya lau. Allah ya saka da alheri.
Allah ba mu albarkacin Shehu.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.